Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan lafiya. So insha Allah mun tsaya ne a inda za mu fara calculation ɗin pips. So za mu ɗaura daga inda muka tsaya. So a baya na yi bayanin yadda pips yake. Da kwai price mai number daga 1.0 ko kuma 0.0, misali kamar wannan ko kuma wannan. In muka duba, sai da muka samu first digit, ko ka samu 1 ko 2 ko 1 ko 0, sannan sai point, sai kuma numbers a gaba. Da kwai kuma wanda za ka samu number guda uku. Da kwai wanda yake farawa da 0 point, let's say 1 2 3. Da kwai wanda yake farawa da 1.123. Da kwai kuma wanda yake farawa da, let's say, 80.12123. Da kwai kuma wanda yake farawa da 12123 point, let's say 1 1 2 3. So guda uku ne. Da kwai wanda number ɗaya take zuwa kafin point, da kwai wanda number biyu take zuwa kafin point, da kwai price ɗin da currency da number uku yake zuwa kafin point. So bari mu ɗauki misali. In muka duba, za mu ga wannan da wannan number ɗaya ne ya zo kafin point, shine 0. Wannan ma number ɗaya ne ya zo kafin point. So idan muka duba kuma, wannan shine na farko. Idan muka duba wannan price ɗin, za mu ga number biyu ne ya zo kafin point ɗin nan. Wannan kenan. So idan muka kuma duba wannan CAD JPY, za mu ga number uku ya zo kafin point. So za mu fara calculation ɗin pips da wanda ya zo da number ɗaya kafin point. So misali, bari mu ɗauki Euro CAD. Wannan kenan da ya fara da 1.3054. Bari mu ɗauke shi. So idan muka duba wannan price ɗin, let's say bari mu fara da price, let's say mu ce 1, bari mu amfani da 1.30549 549. So bari mu kashe data so that sai mu ce 1.30549. So idan muka duba a nan wuraren, muna da 1 point sai 30549. So idan za ka yi calculation, ba za ka taɓa yin amfani da last digit number ba. Last digit number shine wannan 9 ɗin nan na ƙarshe, wannan 9 ɗin na ƙarshe. Ba za ka yi amfani da shi ba. Kawai numbers ɗin da za ka yi amfani da shi shine wanne? Shine waɗannan guda huɗun nan. 3054. So pips daga ina yake farawa? Yana farawa ne daga number na kusa da ƙarshe. Number na kusa da ƙarshe shine mene? Shine wannan 4 ɗin nan. Pips yana farawa daga number na kusa da wannan ƙarshen. Last digit number ba a amfani da shi. Wannan 4 digit number ɗin su ne ake amfani da su.
Pips kuma yana farawa daga ina? Yana farawa daga wannan 4 ɗin nan ne. 4 ɗin nan ne, kamar a ce 1.1234 sai 5. So wannan 5 ɗin ba za a yi amfani da ita ba. Za a fara lissafi ne daga wannan numbers ɗin guda huɗun nan. Daga nan ake fara calculation na pips. Wannan kenan. A riƙe wannan. Za a iya zuwa a baka number, a baka price, a ce price gashi nan, price kaza 1 2 3 4 5 6, a ce ka, let's say a ce ka sa stop loss ɗinka 30 pips, take profit 50 pips. So baka san yadda za ka yi ka gane ya za ka yi ka sa 30 pips ko kuma 40 pips ba. So baka san yadda za ka yi ka ko kuma kai calculation ɗin stop loss ɗinka, risk ɗinka, how many pips ne, how many lot size za ka yi amfani da shi. So it's very very important ka iya calculation na pips. So pips ana fara calculation ne daga second to the last number, shine wannan 4 ɗin. Daga wannan 4 ɗin, let's say sai a ce misali mu ce price yana ta tafiya from this place, let's say sai ya zo ya kai 1.30579. Mu ɗauko 9 ɗin nan za mu bar ta. Sai mu ce how many pips muka samu tafiyar nan da ya yi daga wannan price ɗin zuwa wannan price ɗin. In muka duba za mu ga how many pips muka samu. Yana ƙara tunawa ba za mu yi amfani da numban ƙarshe ba. Sai mu ga to da pips daga 4 ɗin nan ya fara, sai muka ce mu ce 4, 5, 6, 7, mun samu ƙarin guda uku kenan. So mun samu 3 pips, mun samu 3 pips. Ko kuma daga wannan price ɗin sai ya zo ya kai 67, from 1.30549 to 1.30679. So idan muka duba zai mu ce how many pips muka samu. So za mu fara lissafi tun daga wannan na wannan wurin, tunda iya nan ne muka samu canji 54, 54 zuwa 67, za mu ga mun samu 13 pips. Let's say mu ce 54, mu ce 55, 56, 57, 58, 59, 60, mun samu nawa? Mun samu 6 pips, 6 pips. Sai mu ce to ga kuma 6, sai mu ce 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, za mu ga mun samu 13 pips. So a haka za ka yi calculation. In aka ce 1.1234, sai mu ce 5, ba za ka yi using ɗin wannan 5 ɗin ta ƙarshe ba. A iya waɗannan guda huɗun za ka yi calculation ɗin pips ɗinka. Kasuwa ce tana farashin 1.1234.5, sai ta yi tashi, sai ta tashi, da ta tashi sai ta kai wane mataki? Sai ta kai 1.1244. Daga 1.1234 ta tashi, ta yi sama, ta tafi sama, ta kai 1.1244. So daga 1.1234 zuwa 1.1244, wane numbers muka samu a tsakaninsu? Sai mu ce idan muka ce, sai mu ce bari mu yi calculation, mu ce 1 ɗin nan da 1 ɗin nan, 1 ɗin, mu ce 1, 1, 2, 3, 4, wannan kuma ya kai 1.1244.
Sai mu ce 1 2 4 1 2 3 4 1 2 4 4. So za ka fara, misali, za ka fara lissafin ka ne, za ka ce 1, za ka ce 34, sai ka ce 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ka sami 6 pips, 6 numbers zuwa 40. To zuwa 44 kuma kaga ka samu mene? Ka samu 10 pips. Wannan number da wannan number in ta canja ta kai 5, ka samu 1 pips. In ta canja ta kai 6, ka samu 2 pips. In ta canja ta kai 7, ka samu 3 pips. In ta canja ta kai 9, ka samu na ka samu 5 pips. So idan wannan 4 ɗin nan bata canja ba, wannan 3 ɗin nan ta koma 4, kaga ka samu 10 pips. Idan wannan 2 ɗin nan ita kaɗai ta canja, muka ce mun samu let's say 4, daga 2 ta koma 4, mun samu 2. 2 kuma tunda daga nan daga 1.12345 na ƙarshe dama ba za mu yi amfani da shi ba. Wannan shi ne daga 1 ya fara ƙirgen pips ɗin shi. Idan ya kai 9, yana kai 10 zai koma 0, wannan zai ɗauka. Wannan yana kai 9 yana komawa 0, wannan zai ɗauka. Haka wannan yana kai 9 yana komawa 0, wannan zai ɗauka. So wannan shi daga 1 1 ya fara, 1 pips, 2 pips, 3 pips, 4 pips. Wannan kuma daga 10 10 ne, 10 pips, 20 pips, 30 pips. Wannan kuma daga 100 ne, 100 pips, 200 pips, 300 pips. Wannan kuma daga ina? Daga 1000 ne, 1000 pips, 2000 pips, 3000 pips. So a haka za ka yi calculation ɗinka. Idan number ya tashi daga 0.00001 ya koma 0.00005, kaga ka samu mene? Ka samu 4 pips. Daga 1 zuwa 5, wane number aka samu tsakanin 1 da 5 ɗin nan? Mun samu 4 pips. So a haka za ka yi. Idan kuma wannan wurin daga 0 aka samu, shi ma shi kuma ya kai 5, za mu ce mun samu 5 pips. So a haka za a yi calculation ɗin wannan mai wanda ya fara da 1 point. So sai kuma wanda the same thing ne da wanda ya fara da let's say 8, let's say 87 point, kamar wannan kenan, kamar wannan kenan mai 90, misali mai 90, 93.5, 93.058. So wannan 8 ɗin ba za a yi calculation da ita ba. Daga wannan wurin za a fara, daga 5 ɗin nan za a fara. So idan za ka fara calculation ɗin pips ɗinka, sai ka yi calculation daga wannan 5, daga 5 in ta koma 6 ka samu 1 pips, in ta koma 7 ka samu 2 pips, in ta koma 8 ka samu 3 pips, in ta koma 9 ka samu 4 pips. Idan ta koma 10, za ta ko nan zai koma 0, nan zai samu 1. Ka samu mene? Ka samu 5 pips. In to ka samu 1, ka samu 6 pips. In nan ya koma 1 1, ka samu 6 6. To a haka za ka yi calculation ɗinka. Nan ne zai dinga farawa daga 1 1, nan zai dinga farawa daga 10, nan kuma zai dinga farawa daga 100, wannan kuma zai dinga farawa daga mene? Daga thousands. So a haka za ka dinga calculation ɗin pips ɗinka. Last digit number ba za a yi amfani da shi ba. So a haka shi ma wanda ya fara daga da mai ukun nan, kusan the same thing ne da wanda ya fara da biyun nan. Shi ma 1.139.392. Ba za ka yi amfani da mene ba, ba za ka yi amfani da last digit number ba. A iya nan za ka yi calculation ɗin pips ɗinka. Wannan kenan. So insha Allah za mu ɗan bayar da hanya mafi sauƙi ita ma da mutum zai yi calculation ɗin pips ɗin shi, kar bidiyon ya tsawo.